رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ya kawo wannan uwa muka halarto wannan guri mai albarka, ƙofar gidan wannan ɗan uwa namu Malam Saifullahi, da shi da amininsa Sharif Abubakar. To kafin mu shiga cikin maudu'in da ya tara mu a nan, ina kira kuma ina yin horo a gare mu baki ɗaya da cewa abin da za mu karanta a nan tarihin manzon Allah ne, zance ne a kan shugaba. Shi kuma idan za a yi zancen annabi ana buƙatar nutsuwa, kuma nutsuwan nan da ake nema ba shawara ake baka ake so ka yi hakan nan ba, wajibi ne. Duk sanda za ka ambaci annabi, ladabi a gare ka dole ne, domin shi shugaba Allah ya yi shi ne don a girmama shi. Shi Rabbul Izzatu wal Jalal yana girmama annabi, yana girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya zamanto wajibi a duk inda za a yi maulidi, za a faɗi darajojin annabi, za a faɗi sunansa, to sai a yi nutsuwa, sai a yi ladabi, domin ba Allah yana nufin ka zo kawai ka yi kafa-kafe, ka kashe kuɗi, ka siyo kayan abinci, ka babba wa mutane, amma za a ambaci annabi ba a samu nutsuwa ba. To ba haka ake nufi ba. Ana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Bismillah.
Ina gajiya, ina lafiya.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Ku kasance a gyara wannan abu. Allah. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To don haka ya zamanto wajibi a duk lokacin da za a zo a yi bayani akan lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai a san me aka shirya ne za a yi. Da haka yanzu ina so in ga Sharu Habu. Ina Sharu Abubakar yake? Baya nan? Yardar Allah. Amma kuma ba a tafi ba a kanta ba a yi wa Allah sabo.
Wajibi ne idan za a zo irin waɗannan taruka tun kafin watan Rabiul Awwal ya kama, idan wato farko farkon watan Rabiul Awwal mukan yi irin wannan taujihin. Yanzu shi maulidi kamar yadda aka faɗa, mutane suna ɗaukan cewa kamar wani abu ne ko biki ne kawai a zo yi a yi a tashi. Ba haka ba ne. Ma'ana ce mai zaman kanta, manufa ce girkakkiya daga Allah. Wani abu ne wanda ɗan adam in ya san wani abu ɗaya a ciki to ya manta miliyan a cikinsa. Domin mahalicinmu Allah tabaraka wa ta'ala shi ne ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani, yake cewa litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu. Wasu suka ce wannan lamun na farko li ɗin nan, to ma'anarta tana nuna wajabci, umarni ne daga Allah, wajibi ne ku imani da Allah, ku imani da Annabi Muhammad. Kaga ai da ba dan Allah yana nufin wani abu ba, shi kenan magana ta ƙare nan. Sai ce wato azziru, ku ƙarfafa annabi, ku ƙarfafa shi, ku ƙarfafe shi, ku girmama shi. Sannan ya ce wato wakiru, ku dinga jin nauyinsa. Har a nan ne aka ce to kamar yaya ku dinga jin nauyinsa? To jin nauyinsa sai ka sa kanka akan mizani. Idan ana faɗar sunan annabi ya kake ji a ranka? Ka dinga jin, ai ka san ma'anar nauyi dai, abin da yake jin tauƙir, jin nauyin annabi. Kuma an kai baka san wannan ba, to wa'anda suka san abin sun rayu kuma an ga yadda suka ji nauyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama shi. Shehu Busiri, al-Imam al-Busiri rahmatullahi alai, ina cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa tarjih. Ubangiji ya fifita annabi, da ya fifita shi wa rajjaha qadrahu, kuma alƙadarin annabi ya Allah ya rinjayar da alƙadarinsa. Ai masu girma a duniya da yawa, masu kaifin ilimi a duniya da yawa, wanda suka yi fice a kyan siffa a duniya ba za su irgu ba, wanda suka yi fice wajen nasaba ba za su irgu ba, waɗanda suka yi fice wajen iya mu'amala ba za su irgu ba, waɗanda suka yi fice wajen kyauta irin su Hatimu Ɗa'i ba za su irgu ba. Amma fa tare da haka al-Imam al-Busiri da yake cewa warajjaha qadrahu, Allah ya rinjayar da alƙadarin annabi. Dukkan wani mai kyau a duniya, kyau mutum mai kyan siffa, mai kyan siffa, ka san yawan halitta Allah kuwa? Ka san ba su da iyaka, baka san iyakacin ya halitta Allah da kyau. Yadda za ka gane yawan halitta malam, a cikin unguwan nan, nan unguwar ba Rijiyar Zaki sunan unguwar nan ba, to sai ka shekara 50 kana rayuwa a cikin unguwar nan. Wani ma yana nan yana rayuwa shekara 50, amma baka taba ganin sa ba, bai taba ganin ka ba. Kuma ba a buɗe kake a zaune ba, duk kana ta yawon ka inda ka ga dama. Amma Allah bai taɓa ba da dama kun haɗa a unguwar nan ba. Saboda me yake jawo haka? Da ‘yan kaɗan ne ku, ai ba za a haka ba ta faru ba. To yawa na halitta Allah da irin abin da Ubangiji ya tattare a zatin ɗan adam na baiwa, yanzu ka duba ban tsoro na halittar Allah. Yanzu kalle mu nan, duk wanda ka kalla nan siffarsa tasa daban ce, ba ta kama da ta ɗan uwansa. Kowa siffarsa daban ce. Ubangiji ba Dan ƙarfin jalalarsa bai gajiya ba ice na gaji, na kai ƙarshen iya siffofin da na halitta. Ka taɓa ganin haka? Gobe ma wanda za a haifa tasa siffar daban, jibi ma wanda za a haifa, in waɗansu sun mutu to shi ke nan ba za a maimaita su ba. Don yawa, don ƙarfin iko da iyawa. Amma fa tare da haka Allah ya saka ƙa'ida, ɗan adam ya ɗauki mizanin hankalinsa ya ba wa kansa hujja cewa tun da lamarin halitta yake a haka da yawa da cika, to maganar ka yi da'awa sai dai in baka da hankali, sai dai in majanuni ne kai, ka ce ka fi kowa komai, ka fi kowa kyau, ba ka isa ba, ka fi kowa ƙarfi, ba ka isa ba, don ba ka iya haɗa da halittar Allah ba. To amma fa wanda muka zauna a nan saboda shi, wanda shi Saifullahi ya tara mutane yake so ya hidima ga janibin ɗaga ambaton wannan annabi, shi komai yawanmu, komai yawan halitta, yau in ka ce akwai wani wanda ikai kyan manzan Allah, ka halaka. Ba fa wai daga zamaninsa zuwa yanzu ba, daga nan ɗin har a busa ƙaho kuma. Kaga dai asu ba su ma zo ba. To in ka ce akwai a nan gaba akwai wani yana nan ya fi manzan Allah ilimi, kafiri ne mutum. Saboda me? Saboda idlaki kawai. Shi ya san yadda ya shirya shi. To tun da ya shirya shi a haka, ina kallon kowa, ina jin abin da kake yi, ina ganin ka. A kansa Allah baya daga ƙafa. Duk inda za ka je kai tuntuɓe, ka je kai tuntuɓanka. Duk inda za ka je ka samu kuskure, ka je ka yi, ka ce Allah ka yafe mun, sai ya yafe mun. Amma wallahi ka taka masa wannan annabin har abada ba zai yafe ma ba. Shine abin tsoron. Ka keta masa alfarma annabin nan kamar reɗin farce, billahi lazi kun ɗaura musibar da har abada ba za a warware ba. Annabi ne mai ban mamaki, mai ban ta'ajibi, wanda aka ba shi idilaki gaba ɗaya. Duk wani ko annabawa ko anbiya'u, malam kana jin irin kaidin da suke cikinsu. Wa ila Madiyana akhahum ya Shu'aiba ko annabi Shu'aibu muka aika musu dan uwansu, mutanen Madina muka aika musu dan uwansu Shu'aibu. Samudawa muka ba su Salu, Adawa muka ba su Hudu, Nuhu muka ba wa mutanensa. Kowane annabi da mutanensa. Annabi Yunus wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, mutum 100,000 na bashi da waɗansu su ne mutanensa. Allah ya irga su ma da adadinsu. Amma shi shugabanmu fa, malam Allah yake gaya masa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Da aka tashi za a aiko shi dan Allah ya nuna wa mutane cewa ku zo ku ga wannan aikin da na yi ba na rufewa ba ne, magana ce buɗaɗɗiya ga ta nan, ina so kowa ya kalle ta, ku san matsayin annabin nan ba na wasa ba. Aka ce da shi wa anzir ashirataka al-aqrabin, ya rasulullah ka kirawo danginka na kusa. Sai ya kiransu, ya jawo su zuwa ga Allah. Allah ne ya gaya masa haka. Yana yin wa'azi, yana bijirar da addinin musulunci zuwa ga wa'annan ƴan uwa nasa. Sai ubangiji ya komo yana ce da shi litunzira ummul qura wa man haulaha. Ummul qura ita ma sai ka fito waje kuma cikin gari da ƙauyuka. Yana yin wannan sai Allah ya dawo yana wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira.
Mun aiko ka ne ya Rasulallah dan ka zamanto mai bushara da gargaɗi ga dukkanin, wato ga dukkan kowa da kowa. To sannan sai kuma yake cewa tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Kaga annabi shi nazirul alamin ne. Nauyin dan adam da kake ganin sa bala'i ne, tashin hankali ne. Amma Allah saboda ya san ƙarfin annabi. Ka san a Qur'ani an ce qaf wal qur'anil majid. Qaf ɗin nan shugaban masana, shugaban malaman duniya sai na Ja'far Sadiq jikan manzon Allah ya ce abin da Allah yake nufi da qaf, ma'ana Allah ya ce ya rantse da ƙarfin zuciyar manzon Allah. Ƙarfin zuciya. Allah ya rantse da ƙarfin quwwatu qalbi Muhammadi. Wannan zuciyar da ƙarfin da take da shi sai Allah. Sahabbansa fa su 300 ne ba. Saboda ƙarfin zuciya yana ganin kafiran Maka su 1000 ne suka zo, nasa kuma 300 ne da wani abu. Amma dan ƙarfin zuciyarsa haka ya tsaya ya hallaka mutum 1000 ɗin nan. Ranar Badar, yau mu Badirin, duk abin da yake cikin rayuwar manzon Allah kyalkyali yake, haske yake yi. Kyalkyali yake, haske yake yi. Ubangiji yana bashi abin da wani ya gane, wani ɗan adam zai gane, wani abin kuma ɗan adam ba zai gane. Yanzu a lokacin da Allah ya aiko shi, wahayi ya fara sauka, manzo Allah yana tashi da daddare yayi kiyamun layli, tsayuwar dare, yana kiyamun layli. To in ya zo zai sallar dare, karatu, duk duniya ba mai daɗin muryar manzo Allah da idan zai yi karatun Qur'ani. To su wayannan manya-manyan kafiran nan masu ƙoƙarin aje a yi masa abin da ba shi kenan ba, sai su zo su taru a jikin katangar da yana nan yana sallah, su kuma a bayan katangar suna sauraron karatu, suna jin hidabar Allah, suna jin me Allah yake faɗa. To shikenan, idan zai fita masallaci waje Ka'aba kenan, sai su bi shi can, suna jin zancen Ubangiji. Kaga akwai wani lokaci sai ya zamanto wahayi ya yanke, manzo Allah ya kwana biyu bai sallan nan, ma'ana kwana biyun ya ɗau ɗan lokaci suna zuwa don su ji karatu ba su ji ba. To shikenan, sai matar Abu Lahab, sai ta ce ku daina zuwa jin karatun. Sai ta faɗi wata kalma, kalmar ba ta da daɗi hakkin annabi. Ta ce ai yanzu ubangijinsa ya rabu da shi, kuma sannan ubangijinsa ya ƙaurace masa. Ita ta faɗi wannan. To dan yadda abun shugaba zai baka tsoro, zai gigita ka, sai ga wahayi ya sauka, sai ga wahayi. To wannan darasi ne babba. Billahi allazi, duk mutumin da ya gaya wa annabi magana, ko da yanzu wahayi baya sauka, to amma Allah yana gaya wa mutum cewa ya tsine masa albarka. Shikenan malam, sai ga mala'ika Jibril. Ubangiji yana cewa wadduha, na rantse da walha, lokacin mahaliccin walha, Wallahi idza saja, na rantse da dare zamanin da ya duhun ta yi baki imamai duniya. Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda aka rabbuka, ubangijinka bai bakka ba. Matan nan da ta zo tana gaya wa Qurayshawa tana cewa wai na bakka kuma na ƙika. Allah ya ce to na rantse maka da girma na da buwaya ta ya Rasulullah, matan nan ƙarya take. Ma wadda aka rabbuka. To yanzu ka kalli wannan sura dan Allah, kalli wannan sura a hankalce a duniya, a duniyar da muke rayuwa, a al'adar ɗan adam an taɓa yin haka? A fadar mai martaba sarki, wani wagai ruhun kurin ya je i gaya wa wani bafade a fadar, ya ce sarki fa jiya zazzagin ka iya fada. Shikenan gobe sarki ya haɗa hawa janjami izo ƙofar gidan wannan bawan, ya zo ya ce a kirawo bawan nan, ya gaya masa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, jiya ƙarya mutumin nan yake. An taɓa yi? Eh? Ai ba a taɓa yi ba, kuma nan gaba ma ba za a yi ba, saboda surar ta shallake hankalin ɗan adam. To yanzu ba maganar sarki ake yi ba, maganar khaliqul akwani ake yi, fadir samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai, mai jin kibriya'un nan, aljabbaru almutakabbiru. Yau shi ike gaya wa manzan Allah, na rantse maka da girma na da buwayata, matan nan fa ta jiya ƙarya take min, ni ban ce na bakka ba, kuma ban ce na ki ka. Auna da kwakwalwarka ka gane me wani ake nufi da. Sai ma ya ce ma wadda aka rabbuka, sai ce wa maƙala. Idan da a ce salo ne irin na ɗan adam, sai ce ma wadda aka rabbuka wa maƙalaka ko ƙalaka. Sai Allah ya ce a'a, ma wadda aka rabbuka. Shi in za a yi magana da wannan annabin sai an sassaƙe wani gurin. Sai ce wa maƙala, ban bakka ba. To me ya hana ya ce kuma ban ƙi ka ba? Sai ce wa maƙala, kuma ban ƙi ba. Masana suka ce nan Allah yana so in nuna wa mutane su ƙara tara hankalinsu don su san Annabi Muhammad ya yi. Saboda kalmar ƙala kalmar ƙiyayya ce. To Allah yake nuna wa mutane ba za a ɗau wakilin sunan annabi a sa jikin wannan kalmar ba. Saboda me? Saboda girmamawa. Shehu Ibrahim yana cewa wa akramahul maula jalla karamati. Allah ya girmama annabi. Dan haka shi isa kaga bawa ya rantsuwa Ubangiji wannan nahiyar, to ya nufi ya halakar da shi, ya nufi ya tozarta shi, ya nufi ya wulaƙanta shi. Wallahi tallahi, duk mutumin da bai ya ganin girman annabi a gurin Allah wulakantacce ne, lalatacce ne, ba kaman ma Allah bai halicce shi ba. Saboda haka lallai ya ku ƴan uwa, ina so ba mu guzuri, ba mu guzuri. Guzurin da zan ba mu, kaga dai rayuwar da muke cikinta rayuwa ce gajeriya, ba ta da yawa, ba ta da yawa. Ko da za ka shekara 100 a duniya, idan kai tunani za ka ga cewa san ba ka daɗe a duniya ba. Yanzu daga ran da Allah ya kage halittar duniyar nan ya ajiye ta haka, ya shimfiɗa ƙasa, iwa kansa kirari, wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna. Yace rana ta dinga fitowa tana fadawa, gobe ma ta fito. Daga ran da aka fara rana ta ɗaya zuwa yau shekara nawa kenan?
Zai lissafu? Ba zai lissafu ba. Yau daga wafatin manzon Allah, daga hijira annabi zuwa yau, shekara 1446 kake. Idan an faɗi shekara 1000 ɗin nan fa kawai don ba a lissafa ta ne a zuciya. Za ka ga cewa shekara 1000 nan bala'in da take cikinta na nisa ba nan kaɗan ba ne. To kai kuma ka zo ka yi shekara 80 ko 70 ko 60 ko 50 ka mutu. Kuma an sa ka a kabarinka za ka kwanta ka yi shekara 50,000 ba tashi kiyama ba ga misali. To yanzu da Allah shekara 80 ɗin da ka yi, idan gaskiya ne an yi minti ɗaya? Eh? Idan mizanin wa'ancan shekarun da za ka kwanta a kabarinka, a duhu ya mamaye mutum, ya zauna a cikin wannan kabarin tsawon shekara 50,000, kuma shi sanda irayu a nan duniya shekara 80 ya yi. To ai ina ganin ba a yi minti ɗaya ba. Ita 80 ɗinka ba ta yi minti ɗaya ba. To ka yi ƙoƙari ka gyara waccan shekara 1000 ɗin, 50,000 ɗin da za ka yi a cikin wannan minti ɗayan da za ka yi na shekara 80 ɗin da za ka yi a duniya, idan ma ka yi haka. Ta yaya? Ta hanyar kyakkyawan manufa tsakaninka da Allah da Annabi. Ka nemi yardar Allah, ka nemi yardar manzon Allah, ka nemi yardar Allah, ka nemi yardar manzon Allah. Lokacin da muke rayuwa a cikinsa, lokaci ne wanda ya cika da fituntunu iri-iri, kuma shi zamani so yake ita gayyatar mutane. Shaiɗan yana ta kiran mutane, ku zo ku yi kallo, kun ga yadda ake yi, kun ga bala'in da ake tsakanin wani da wani, kun ga masifar da wani, kai kuma baka san ajali yana mamaye ka ba. Kuma ga hanyar da Allah ya ce a bi. To mu so annabi. Manzo Allah shine al-urwatul wusqa, igiya wacce take mafi ƙarfi, shi za mu riƙe. Yanzu dai kowa ina kallon lokacin da muke ciki, kowa ina kallon halin da ake ciki. To yanzu babu inuwa a duniya sai ka shigo inuwa soyayyar manzon Allah. Ka yawaita salati ga annabi, ka yawaita hidima ga manzon Allah. Don haka haka in Allah ya yarda abin da ake nema zai samu. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa rayuwar mu ta duniya ta yi mana amfani. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa in muka koma lahira, Allah ya sa komawar mu ta zama mana farin ciki fiye da farin cikin da muka yi a duniya. Domin akwai wani hadisi wanda da shi ne zan cika magana ta. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana, ya gaya mana a hadisi, ya gaya mana a hadisi cewa wato duk mutum idan ya mutu aka sa shi a kabarinsa, akwai mala'iku da za su zo su tambaye shi. Allah zai aiko ma mala'iku su tambaye ka domin ka rabu da wannan rayuwar, rayuwar da ka shigo cikinta ba tare da ka nema a shigo da kai ba. Buɗe ido kai kurun kai ka ganka a nan. To wannan sarkin da i wannan tasarrufin na fitowar ka duniyan nan baka sanya aka yi ba, to shine kuma ya ce zai karɓe ka. Annabin da Allah ya ce a kalle shi a saurari saƙo daga bakinsa, Shi ne yake gaya mana in ka mutu, ranar mutuwa tana nan ko? Mun je makabarta wata rana, za a sa wata baiwa Allah a kabarinta. To ba a gama haka kabarin ba, to duk mun tsantsaya ana tsatsaye, ana ta haka kabari, ana ta haka. Sai wani, to kuma ga wani babban kabari a kusa da mu. To dan uwa da yake tare da ni a lokacin, sai na ga jikinsa ina makirketa, ina kyarma. Ya kasa haƙuri sai ya riƙe hannuna. Na ga halin da yake ciki sai muka je. Ya ce, malam, tambaya ce da tambayar me kake? Ya ce, yanzu dan Allah ne ma sai an kawo ni nan. Ka san dai yanzu wata ma'ana ce ta shiga zuciyarsa da ni ba wannan ma'anar a zuciyata. Sauran mutanen gurin ma babu wani tunani ita fi. Wataƙila zuciyarsa tana hango masa wai na cikin wannan kabarin yanzu a wani hali yake. Ce dan Allah ne ma yanzu sai an kawo ni nan. Na ce yi sai an kawo ka. To na tabbatar idan ne masa wani salon maganan ma ƙarshen ta ya shiɗe a gurin ya faɗi. Sai na ce amma ba damuwa ba ce zuwa nan ɗan. Shi nan gurin da kake gani kabari ba duhu a cikinsa ba haske. Duk abin da ka je ka tarar kai ne ka je ka zuba abinka da kanka. Shi tas ike ba komai a cikinsa. Wannan duhun duk da ake faɗa, ka auna cewa duhu wannan duk ba shi ake magana ba. Ana maganar me ka je ka zuba a ciki. Ya nura ni yadda ka samu a zatin annabi ya take. To manzo Allah ya faɗa mana ya ce in aka sa mutum a ciki aka ɗebo wannan tukwane aka zuba wa mutum, aka ɗebo ɗanyen ƙasan nan aka dinga liƙewa ‘'ya'yanka da ‘'yan uwanka su ta daddannewa. Wata ran ma in damuna ce a je a samu azara duk a jera ma aka, don kada wannan tukunyar da aka sa ta zurma ciki. Manzo Allah ya ce idan aka sa ka aka rufe, da an juya an tafi, juyawa ce wacce akwai bala'i a cikin ta mana, akwai izina. Izinan ku shine juyawa ce wacce har abada ba mai dawowa gurinka. Ce a to ai ƴaƴana za su dinga zuwa, to in sun zo ana nan za su daina zuwa. Ana nan sai ka shiga layin nusiya isumuna wa baliya jisumuna wa lam yazkurna zakirun wa lam yazurna za'irun. Sai an wayi gari tun ana zuwa mutum 10 na zuwa su ziyarce ka, sai an dawo 9, sai an dawo 8, sai an dawo 7, sai an dawo 6, sai an dawo 1 ma. Ana nan sai an dawo ba wanda ya san ma Allah ya taɓa halittar ka duniya. To manzo Allah ya ce idan suka shigo za su tashe ka, sai ka tashi, sai su tambaye ka ma za ta ƙulu fi hadar rajul. Da Allah kiyaye tambayar nan jama'a, kuma ka sa ta a gaban idanka da gaske wace hanya za ka bi yadda za ka yi ka iya ba da wannan amsa. Tambaya ce ɗaya tak, ma za ta ƙulu fi hadar rajul. Yi bayanin wannan kurum, me za ka gaya mana dangane da wannan? Idan mutum ya buɗe idansa ya ga annabi ra'ayil aini. Ni dai tun da nake a duniya ban taɓa ganin wato abin mamaki ba irin wannan. Abin mamaki irin wannan. Wani hadisi ne yana nan a cikin Sahihul Bukhari, hadisin sai da Asma'u, ranar da wata yi zazzabi, da ta shiga gidan ita na Asma'u, da ta shiga gidan Annabi Muhammadu, Dama akwai yadda a gida, akwai kanwata a gida, Nana Aisha. Ta shiga ta je, tana shiga ɗakin Nana Aisha da duhun daren nan, ita ji ‘yar uwarta tana sallah. Tana sallah. To shine take tambaya, na ga kina sallah yanzu, gashi kuma an daɗe da yin sallar isha. Sai ta nuna mata ai wata ne ya kusufi, ake sallah ta kusufi kamar. To ita sai da Asma'u da ta ga ‘yar uwarta tana sallah, sai ta tafi inda manzon Allah yake, ta nemi ɗakin da shugaba yake. Tana shiga ɗakin da manzon Allah yake, kawai ita ma tana shiga ita jiya ta da sallah. Sai ta samu ta zauna a gabanta, ya fara sallah a gabanta ya idar. Da ya idar sai ce, ya Asma, ke Asma'u, labbaika ya Rasulallah. Ya ce da ita, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Duk abin da Allah ya halitta tun daga farkon duniya har zuwa a tashi alkiyama, duk abin da Allah ya halitta ban idar da sallah raka'a biyun nan ba sai da aka kawo min shi daidai da daidai. Duk na san ko me. Yanzu wa yake da kwakwalwar da zai gane haka? To shine annabin mu fa. Waye ya shiga duniyar wannan ilimin? Akwai ƙarfin capacity na ruhin wani ɗan adam na zuciyarsa, faɗin ƙirjin da zai iya haɗe wannan abu? Babu. Ma min shay'in yana nan a Sahihul Bukhari, dan Allah kowa ya je ya ɗauko ya duduba. Ma min shay'in lam araf. Duk abin da kika san ban taɓa ganin sa ba, kan na idan da sallah yanzu sai da aka kawo min shi na gani. Wai dan abin ma, saboda abin ma ƙara ma ƙarfinsa, sai ya ce hattal jannatu wan nar. Wannan shine Annabi Muhammad, shine sayyidul wujud. Wannan ne cancanta mu haɗu mu zo mai maulidi don girmama shi. Yanzu ga malam ba a san daga duniyar da ya fito ba, ya zo ne kuma shi ma don a zo a shiga cikin hidima annabi. Wataƙila in muka ban nan gurin, in ka ga mun kuma ratso nan wata shekara ce ta kuma zuwa. Amma shugaba duk ya haɗa mu yanzu. Me yasa? Saboda ƙarfin jalalarsa. Ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Ba jiya ba aka dinga nuna mun ko shekaran jiya da kaza, da na tada sallan nan ne kan in idar, har wutar jahannama tana yi da aka kawo ta nan, har aljanna yi da aka kawo ta nan, har adadin yawan bil'adama da yawan aljanu da tsuntsaye da mala'iku da komai da komai da ƙwayar zarra zarra, duk na san su, na san yawan adadin su, na san yawan lissafin su. Malam bai Isa ya ce da shi alam na shara halaka. To wannan sharhu sadarin kawai iyaka wannan sadarin shikenan, iya inda kwakwalwarka ta kare kenan. Wannan sharhu sadarin da ake gaya ma ya fi ƙarfin linzamin duniya gaba ɗaya. Yace da ita hatta aljannatu wan nar, har aljanna har wuta. Sai ce amma fa babban lamari shine tambayar da za a yi muku. Wace tambaya za a yi mana? Shine sai ya gaya mata wannan kalma da na faɗa yanzu. Za a tambaye ka ma za ta ƙulu fi hadha rajul, ko ma ta ƙulu fi hadha rajul, me kake faɗa kan wannan? Ya ka san shi? To in dai mutum ya taɓa yi wa annabi jafa'i, Allah ba zai iya ansawa ba. Ko kafiri ne ko musulmi, wanda shi sa ka ji Ubangiji ya faɗa ƙarara a ranar alkiyama idan za a hau siraɗi, zai ce da su fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, sai ce wala min allazina kafaru. Da musulmi da kafirai akwai wanda sabansu da barnarsu a duniya sai an jefa su a wuta. To don haka Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai a tambaye ka, ka yi bayani a kaina. To manzan Allah ya ce fa ammal mu'minu, idan mutum mummuni ne, fa ya kulu, sai ya dinga cewa haza Muhammadur Rasulullah, wannan shine Annabi Muhammad, ja'ana bil bayyinati wal huda. Kullum sai na faɗi wannan abu. Sanda shekarar da na ga wannan, muka zo muka karanta wannan hadisin, na ce to duk maulidin da na je na gaya wa mutane, dan ni a guna saƙon manzon Allah ne. Ni a guna saƙon manzon Allah ne. Izina ce ka san waye annabinka. Kana ɗauka mutum ne kamar kowa, bayan yana cewa wa ayyukum misli, dama a cikin ku akwai iri na? Babu, wallahi babu. Saboda haka shi ya cancanta a zo a yi wannan taro, a zo a girmama shi nan gurin, ta'aziman li rasulillah. Yanzu fa ni gashi ni abin da na faɗa yanzu shikenan. Yanzu da malam ya kama, sai ka ji wata ƙofar ce daban da ba ta kama da ƙofar da na shiga ba. In ya gama wani ya zo ya karɓa, to har da za ta sha kiyama haka za a yi ta yi akan annabi. Allah ya ƙara masa kira da aminci. Yan uwa, ina kira a gare mu a ƙarshe, ina kira a gare mu a ƙarshen magana ta, mu kusanci annabi da yawan salati, mu kusance shi da yawan ganin girma, mu kusance shi da yawan ƙoƙarin ɗabbaka halayensa da ɗabi'o'insa. Wannan as-sunnatul mutahhara da ya zo mana da ita, mu riƙe da kyau. Annabi mai karamci ne, kar ka zama mugu. Annabi mai sadar da zumunta ne, kar ka yanke naka zumunci. Annabi mai tausasawa ne, kar ka yi zalunci. Annabi mai bin al'amura ne a sannu-sannu, mai kwantar da hankalin bayi, kar ka zama mai tada fitina cikin al'umma annabi. Ina roƙon Ubangiji ya iya mana, taimaka mana. Saifullahi da shi da Sharif da suka tsaya akan gudanar da wannan taro, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Inda duk suka zo wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka abubuwan da za a ci gaba da yi a wannan guri, Allah ya sa albarka a cikinsu, kuma Allah ya karɓa albarkar sayyidina Rasulullahi. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakallahu.
Allah ƙara lafiya.
Mun daɗe.